Ruwan kaza, ruwan kaza, ruwan kaza. Kun san mun fafata a satin da ya wuce irin ruwan da za a yi amfani da shi a shari'a, alma'u at-tahirul mutlaq alladhi la yudafu ila ismi shay'in ghayrihi. To akan ce ruwan tsumi, ruwan zogale, ruwan kaza, ruwan kaza. To abinda suke so su ce, ai shi ma ruwa ne, kuma shi ma mai tsarki ne. Ruwan zafaran, ruwan kunun zaƙi, ruwan kaza, ai kaga ba ruwan najasa ba ne. To ya cancanta a yi alwala da shi ko bai cancanta ba? Shi ne abin da za mu karanta ko muka fara karanta satin da ya wuce. Malam ya ce a hadisin da aka kawo mana a baya a cikin shi wannan littafi na Al-Mughni, Allah da ya ce falam tajidu ma'an, ruwa. Allah ya ce ma'an, ruwa. Ya ce wa min ikhtisasu husuli taharati bil ma'i li takhsisihi iyyahu bizikri fala yahsulu bima'in siwahu. Wa bihadha qala Malik wa Shafi'i wa Abu Ubaid wa Abu Yusuf. Wa ruwiya an Ali radiyallahu anhu وليس بثابت عنه أنه كان لا يرى بأسا بالوضوء بالنبيذ، وبه قال الحسن والأوزاعي. وقال عكرمة النبيذ وضوء من لا يجد الماء. وقال إسحاق النبيذ حلو أحب إلي من التيمم، وجمعهما أحب إلي. طب أنا الولا ne da ruwa mutlaq, ruwan da yake baya sirke da wani abu, gare-gare ɗin ruwa, saboda shi Allah ya ambata, wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, shine aka ambace shi da ambato. To duk wani abin da yake ma'iya mai ruwa-ruwa ne, in dai ba ma'i ne mutlaqi ba, ba za a yi alwala da shi ba. Wannan shine magana wacce tafi inganci, wanda ba ta ɗaukar wata damuwa. In an ce ma'iya, da abin da yake liquid ne, tunda ana gadara ana alwala da ruwa mai tsarki ne, to ai ruwan tsimi ma mai tsarki ne, ruwan kunun zaki ma mai tsarki ne, to amma ba ruwa ne mutlak ba. Wannan shine ra'ayin Imamu Malik, kuma shine ra'ayin Shafi da Abu Ubaid da Abu Yusuf a cikin Hanafiya kenan. Abu Yusuf Yaqub ibn Ibrahim ibn Habib al-Ansari, sahibul Imam Abi Hanifa kenan. Ya zama alƙali, an naɗa shi a matsayin alƙali saboda iliminsa da kuma matsan Abu Hanifa da yi. Aka ce ya ƙware da alƙalanci mina sharqi ila al-gharbi fi zamani. Ya rasu a Baghdad shekara ta 182. Abu Yusuf almajirin Abu Hanifa. Kaga anan yana tare su Malik. To ga wata magana, duk da malam ya ce bata inganta ba daga Aliyu. Shi da mu amfani wannan littafin, in ya kama magana wanda ba tabbataccewa zai ce ana faɗa amma bata inganta ba. Aliyu bin Abi Talib ya ce yana gaba laifi a yi alwala da tsimi, ko da wani zai zo don kawo shuzuz, wannan cewa la ba'asa bil wudu' bin nabis bata inganta daga Ali bin Abi Talib ba. Kuma shine ra'ayin Al-Hasan da Imam Al-Auza'i. Al-Hasan, Abu Sa'id Al-Hasan ibn Yasar Al-Basri kenan, shine Al-Hasan Al-Basri, al-alim al-abid an-nasib. Hasan Al-Basri mutum ne mai ibada ga bautar Allah. Shi kuma ya rasu shekara ta 110 kamar yadda mai siyar ya kawo. Sai kuma Imam Al-Auza'i Abu Amr Abdurrahman Ibn Umar ibn Yahmud Al-Auza'i, shi kuma Imam Shafi'i Shamiyin. Imam Al-Auza'i mutanen Sham gaba ɗaya imam ɗinsu shine faƙihunsu. Imam Al-Auza'i mutum ne mai gudun duniya kuma marubuci ne.
Ya rasu shekara ta 157. Duk wannan malamai ne na fiƙihu suna da wannan tunani halarci yin alwala da tsimi. Kamar yadda na gaya muku, wannan karatu ne babba na ilimi mai zurfi, ba wai mutum ya je ba da fatawa a majalisinsa ba fa. Ku fahimce ni fa. Yanzu wannan littafi ne da yake kawo zurfan karatu na ra'ayukan malamai. To shi kansa Ali bin Abi Talib da ya ci faɗi haka, an ce bai inganta gare shi ba. Duk daga wata magana ta Imamu Ikrima, Abu Yaqub kenan, Ishaq ibn Ibrahim ibn Makhlad at-Tamimi, wani ba shi ba ne ba, ya ce annabizu hulwun, ya ce tsimi da daɗi ahabbu ilayya min at-tayammumi, ya ce da na yi taimama ai gwanda na yi alwala da tsimi. Na'am, na tsallake ko? Annabizu wudu'u man lam yajid al-ma'a, kware kuwa. Nabiz, kun ga magana tana da ɗan ƙanshi ƙanshi fa. Tsimi ai ruwan alwala ne da wanda bai samu ruwa ba. To kaga da wannan wasu sai shigar da ruwan zoɓo kenan, da ruwan kunun zaƙi, da ruwan farau-farau, su Fanta, su Coca-Cola. Ba dai wannan ra'ayin. Eh, a ni ma ba ce ba jahilci ba ne na ce na yadda ilimi ne, ai shi za mu karanta. Yawwa. Shi wannan Ikrima Maula ibn Abbas, asalinsa daga Barbar ne. An ce ya haɗu da Ibn Abbas. Ibn Abbas ya ce in talik fa aftin nas. Ikrima, Ibn Abbas ya ce tashi ka je ka ba mutane fatawa, saboda tsabar ilimin Ikrima. Shekara ta 107 ya rasu. Ishaq ibn Rahuya malamin Imam Bukhari ne. Wannan aka ce ishtama lahu al-fiqh wal hadith wal hifz was sidq wal wara wal zuhd. In ka zo hadisi, Ishaq ibn Rahuya. In ka zo magana gaskiya, Ishaq ibn Rahuya. Fiqhu, Ishaq ibn Rahuya. Hadda, Ishaq ibn Rahuya. Gaskiya, taka tsantsan, gudun duniya, duk shine Ishaq ibn Rahuya. Yaran shekara ta 238. Duka mai Siyar A'lamin Nubala ya yi bayanin su. Ina so ɗalibai in kun samu dama ku rinka karanta Siyar A'lamin Nubala, yana da daɗi. Sannan kuma za ka ƙaru da wato ilimin malamai da irin tarihinsu. Ka ji fa cewa Siyar A'lam an-Nubala, a Alam Annubala, akwai karatu a cikin littafin nan na gaske. In kana yi sai ka ji kamar ma ba a duniyan nan kake ba, wallahi. To shi ya ce annabizu hulwun ahabbu ilayya min at-tayammumi wa jam'u ma ahabbu ilayya, amma hada ruwa da tsumin shi yafi ai da taimama, ayi nabizin kuma ai taimama, shi bai isa yi taimama ba kenan. To bari mu ji. Wa an Abi Hanifa ta ka kauli Ikrima. Kenan Abi Hanifa yana da ra'ayin ba dole a yi alwala da ruwa gare-gare ba kamar yadda Ikrima ya tafi. Kuma ka ji matsayin Ikrima. Ibn Abbas ya ce tashi ka je ka ba wa mutane fatawa. Wa qila anhu yajuzu wudu'u bi nabidi tamr, tsimin dabino ana iya yi idza tubiha washtadda, aka ainihin wato dafa shi ya nuna sosai, nabidhu tamr, amma inda adamin ma'i fi safari. Kuna jin hanafiyancin ko jama'a? Shi wannan littafin zai ta yawo da kai Hanafiya, Shafi'iyya, da ƙarshe kuma sai faɗi abin da yake daidai. Me dalilinka Abu Hanifa? Me dalilinka Abu Hanifa? Shi sa kai ɗalibin ilimi da ka fara zurfin karatu ba daidai ba ne ka riƙe wata mazhaba guda ɗaya ita kaɗai ka karanta. Ka yi karatu, ka yi karatu. Za ka ga in sun faɗi magana ba suna da abin da suka dogara. Mu daman malikiyanci muka iya, kuma tun farko an gaya muku ga abin da Maliki ya tafi. To da haka mu ƴan malikiya ne, shi sa duk wannan magana sun yake mana mai Yi mana nauyi sai mu ji bai ba. To amma kamar yadda Maliku yake da haƙƙi a mazhaba ake faɗansa, su ma waɗannan suna da haƙƙi a mazhaba a faɗe su. Bari ku ji abin da ya ce. Lima rawa Ibn Mas'ud annahu kana ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lailatul jinni wa arada an yusalli salat al-fajr fa qala ama aka wudu'un? Fa qala la, ma'i idawatun fiha nabiz. To fa qala tamratun tayyibatun wa ma'un tahur. Kai, Ibn Mas'ud ne yake tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lailatul jinni. Ba sai na ta bayani ba tun na ga muku ba fassara muke ba. Ya so ya sallah asuba, annabi ya ce akwai ruwa? Ibn Mas'ud ya ce ba da ruwa, ina da buta dai amma akwai tsimi a ciki. Sai annabi ya ce tsimi ai da dabino aka yi mai tsarki, wa ma'un tahur, kuma ruwan tsimi na dabino ruwa ne mai tsarki. To yaya? Imana. To wannan hadisi yana nan cikin Abu Dawuda. In kun karanta Abu Dawuda akwai shi. Babu wudu'i bin nabiz. Abu Dawuda ya babu, ya ce babu hukuncin yin alwala da tsimi. Na'am? A Tirmidhi ma akwai.
Daga tabwib ɗin kamar Imam Abu Dawud ya shi ma ya
Eh, alwudu'u bin nabiz. Da Sunan Abi Dawud da Tirmidhi. Alwudu'u min an-nabiz min abwab at-tahara. Adat al-Ahwazi, Ibn Majah, babu alwudu'u bin nabiz. Kitab al-wudu, Sunan Ibn Majah. Imam Ahmad ya kawo cikin Musnad, duka dai gaba ɗaya. Yanzu Abu Hanifa yana da hujja ko bai da shi?
Yana da hujja, sai dai tattauna akan hujja.
Abinda na ce muku jama'a, ku yi firintin wannan littafin ba za ku iya siya ba, kawo naka Malam Sa'idu. Ka gani? Tun da bayi da shi littafin sai photocopy. In kai haka ko Fathul Bari, ina da Fathul Barin da irin wannan aka yi shi. Saboda masu ƙaramin ƙarfi. Kar ka zauna baka da, kawai ka yi photocopy. Har Allah ya kawo daga nan a wata sau biyu ba za ka yi wannan photocopy ba. Har Allah ya baka hali ka siya. Ku yi photocopy, ilimi ne, karatu ne.
Malam, a yi wa Malam Yusuf nasiha ya sayi littafi ko ba.
Man Speedy da kuɗi ya ciyo shi ya sayar.
Karatu sayan littafi da ya zama ku dole. Wallahi wajibi ne. To, bari mu ji me zai faru. Yanzu mun ji ra'ayin Maliku, ko mu koma can baya, ina ne shi? Malik da Shafi'i da Abu Ubaid da Abu Yusuf. Dole alwala da ma'un mutlaq. Amma yanzu kun gane hukuncin yin alwala da ruwa gare-gare. Ra'ayi ne na wasu daga cikin malamai, akwai wanda suka faɗi saɓanin haka. To, ba fa fatawa na bayar ba, yanzu karatu muke. Yau. Walana qauluhu ta'ala, malam ya ce amma muna da faɗin Allah falam tajidu ma an falam tajidu me ba ku samu ruwa fa tayammamu. Wa hadha nassun fil intiqali ila turabi inda adamil ma. Ibn Qudama kenan ya ce kun ga kar ku ɓata lokaci da dogon jawabai. Allah cewa ya falam tajidu ma'an, in ba ku samu ruwa ba. Kenan ba ku samu ruwa ba ko akwai ruwan tsimi, ba ku samu ruwa ba ko akwai ruwan nabiz, ba ku samu ruwa ba ko akwai ruwan zafi, ruwan zaki, akwai kawai in ba ku samu ruwa me za ku yi? Taimama. Shikenan. Kuma ya ce annabi ya ce as-sa'idu at-tayyibu wudu'ul muslim wa in lam yajid al-ma'a 10 sinin, rawahu Abu Dawud, wa li'annahu la yajuzu al-wudu'u bihi fil hadari, ai ba a yin alwala da shi a zaman gida ma, au inda wujudil ma'i fashtabaha menene fa ashbaha al-khall wal maraq, da ruwan kunu da bargo duk ɗaya ne. Wa hadisuhum la yathbutu, wannan zance nasu bai inganta ba can. Wa riwayatu Abu Zaid majhul inda ahli al-hadith, to zai fara gurguje riwayar. La yu'rafu lahu ghayru hadha al-hadith wa la yu'rafu bi suhbati Abdullah, ba.
A san shi ma almajirin Abdullahi ba ne ba. Ina fata ana fahimta. Da haka zai kawo hukunci. قاله الترمذي وابن المنذر. وقد روي عن ابن مسعود أنه سئل هل كنت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة الجن؟ To bari ku ji wani naqd. Shi Ibn Mas'ud din da aka ce an ce annabi ya ce akwai ruwa, ya ce ba ruwa amma akwai nabiz. Annabi ya ce a wannan nabiz ai wannan ne ruwa ne mai tsarki, ko ba ka ba ne ba? Yace tamrun tayyibatun wa ma'un tahur. To sai Ibn Qudama ya ce to ya za mu yi da wannan hadisin? Gashi an tambaye shi, faqala ma kana ma'ahu minna ahadun. Kuna tare da ni kuwa? Wancan hukuncin na hadisin Ibn Mas'ud cewa annabi ya ce akwai ruwa, ya ce akwai babu ruwa amma akwai ruwan tsimi. Annabi ya ce dabino ne mai tsarki, ko ba ka ba ne ba? Kamar ya yaba, kamar ya ce ai. To Ibn Mas'ud din aka tambaye shi kana nan a lailatul jinn, ya ce duk cikin mu ba kowa, shi kadai ya je wurin. Yanzu wannan bai nuna illar hadisin ba. Yace rawahu Abu Dawud wa rawa Muslim bi isnadihi an Ibn Mas'ud qala lam akun ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lailatul jinni wa wadidtu anni kuntu ma'ahu. Shikenan. Abinda aka dogara na ra'ayin Ibn Mas'ud din, ya ce bana nan a Muslim ba, ya ce da na so ma ina tare da shi. Kenan wancan hadisin yana da rauni, akwai matsala ko? Faslun fa amma ghairu nabidhi min al-ma'iati fa. To yanzu za mu shiga wata harkar abin da ba tsumi ba na sauran da suke liquid ne, ma'i ne, abin da yake ruwa ne amma ba gare gare ruwa ba, ghairul ma, kamar irin alkhal da maraq da su laban, su nono, su bargo kenan, su ruwan kunu. Fala khilafa bayna ahli al-ilmi fi ma na'lamu annahu la yajuzu biha wudu'un wala ghuslun. Kawai kar wani ya je wanka da ruwan kunu ko ruwan nono ya ce ai shi ma nono ruwa ne, li'anna Allah ta'ala asbata at-tuhuriyyata lil ma'i bi qawlihi wa yunazzilu alaykum minas sama'i ma'an liyutahhirakum bihi. Yunazzilu alaykum minas sama'i ma'an liyutahhirakum, wa hadha la yaqa'u alayhi ismul ma'. Yanzu nono ma ne, ruwan romo, ruwan bargo ma ne. Wa minha anna al-mudafa la tahsulu bihi at-taharatu wa huwa ala thalathati adrub. Duk wanda aka idafarsa da wani abu ba ruwa gare gare ba, ruwan kaza, a baya tsarki. Kaga duk ya rushe wancan ra'ayin nan. Ahaduha ma la tahsul bihi tahara riwayatun wahida wa huwa thalathatu anwa. Ahaduha ma tusira min at-tahirati kama il wardi wa ma il qaranful wa ma menene wa ma yanzuqu yanzifu a'a wa ma yanzu ne wa ma yanzu min uruqi shajari, abin da ake tasowa daga ruwan da yake fitowa cikin bishiya ake tatsarsa. Amma idan quti'at ratba, in aka sare bishiya tana danya, akwai wani ruwa da yake diga a ciki, wannan ruwan ward, ruwan karanful duka. Kaga wannan ba za a ce ruwa gare gare ba. Yanzu akwai ruwan da ake taco shi daga cikin wani abu. Asani ma khalatahu tahirun fa ghayyara ismahu. Shi ruwa ne amma wani abu mai tsarki ya shiga cikinsa. Ruwa ne drum guda, aka je aka zuba bokiti guda na kunu a ciki. Kaga kunu mai tsarki ne. To malam yana so ya mana bayanin shi ma ghair, wato maya ne, liquid ne, amma shin ana alwala da shi? Wa galaba ala ajza'ihi, ya zama ruwan kunu ko ya zama kunun zaki, hatta sara sibghan, ya rine, aw hibran aw khallan aw marakan wa nahu zalika. As-salis, na uku, ma tubika fihi tahirun fataghayyara bihi. Ruwan gyada, yanzu gyada ai mai tsarki ne, aka dafa gyada da shi sai ruwan ya zama ɗanɗanon gyada. Aka dafa dankali da shi amma kuma ya fito yana ruwa. Kama il baqilla al-mughalli, kamar ruwan baƙilla da suke faɗa wanda aka tafasa shi. Mala ya ce fa jami'u hadhihi al-anwar la yajuzu al-wudu'u biha wala al-ghusl wala na'lamu fihi khilafan illa ma hukiya an Ibn Abi Layla wal Asam fi al-miyah al-mu'tasara. To wannan ya zo ya kawo al-miyah al-mu'tasara, ruwan da aka tato aka kawo su.
Annaha tuhurun yartafi'u biha al-hadathu. In jiwa in ji Ibn Abi Layla wal Asam, da Ibn Abi Layla da al Asam. Wane ne Ibn Abi Layla? Ku duba ƙasa. Abu Abdurrahman Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Layla al-Ansari al-Kufi, mutumin Kufa, muftil Kufa ne, alƙalin Kufa, ya rasu shekara ta 148 kamar yadda zo a siyar ranar da kuma al-Asammu. Wane ne Asammu? Shine Abul Abbas Muhammad ibn Yaqub ibn Yusuf al-Asam ne Saburi al-Muhaddis, an gane ko, musnidul asr kenan, ya rasu shekara ta 346. To waɗannan suka ce ruwan da aka tatse shi ko aka tatso shi to zai alwala. Kamar me za mu ce yanzu? Yanzu ruwan kwata, ruwan kwata, kun san yadda aka ci gaba yanzu da ruwan kwata da ruwan fuloshin da ruwan wanke-wanke da duk wani ruwa, sun yi santarin ɗinsa, suna tura shi wani wuri, sai a je a kai shi wani wuri, sai a zuba mai chemical gaba ɗaya da walan dattin sai koma ƙasa, sai a kwashe shi. Idan aka kwashe shi sai a dafa shi, a ƙone duk wata ƙwayar cuta a ciki, sai a zuba mai chemical, sai ya zama ruwa gare-gare, sai a sake dawo da shi kuma ana amfani da shi. Yanzu haka ake ko Saudiya ana yin wannan abu da sauran ƙasashe. Ba sa asarar ruwan fuloshin, ba sa asarar ruwan kwata. Duk wata kwata da ka sani akwai inda take taruwa a wajen gari. Duk wani ruwan fuloshin za su je su tura shi, idan suka tsame shi wannan tarkacen ya zama taki. Ruwan kuma sai su zuba masa chemical, su dafe shi, su gyara shi, sai kuma motoci su rinka ɗauko shi kuma ana daɗa ba mutane suna sha. Wani ya ce ai ba ƙasa mai daɗi irin Najeriya wallahi. Malam, zai iya yiwa a tambaye ka ko yanzu misalin wata bishiya a same ta tana da ruwa, yanzu kamar kankana ko ɓaure, aka samu wata na'ura ta matse ruwan. Ya gaya mana a nan gurin ruwan da ya ɗiga na bishiya wannan ba amfani da shi saboda ba ruwa ne gari. To wanda aka tatso shi daga jikin wata bishiya ko jikin wani itace ko ruwan kwakwa ko ruwan kashi. To bari mu ji. Malam ya ce wali ashabi Shafi'i wajhun fi ma'il baqilla al mughalla wa sa'ir ma, wato ruwan da aka tafasa shi kenan, aka ciro shi aka tafasa shi. Wa sa'ir man balagana qawluhu min ahli al-ilmi ala khilafi. Qala Abu Bakar ibn al-Munzir: ajma kullu man nahfaza qawluhu min ahli al-ilmi al-wudu'u ghayru ja'izin bima'il wardi wa ma'u shajari wa ma'u al-usfur ولا تجوز الطهارة إلا بماء مطلق. Kawai ba a yin alwala sai da ruwa mutlaqi. Ya qaw alaihi ismul ma, wanda sunan ruwa ne yake afkuwa a kansa. Wali anna taharata inma tajuzu bil ma, mu dai shari'a ta ce mai tsarki ne da ruwa. Wa hada la yaqau alaihi ismul ma'i bi itlaqi. الضرب الثاني ما خالطه طاهر يمكن التحرز منه. Ruwan da wani mai tsarki ya shiga cikin za a iya warewa. Wa ghayyara ihda sifati, amma ya canja wani yanayinsa, ta'amihi ko launihi ko rihihi, kamar dai ma'il baqilla din wa ma ilhimmas wa ma'u za'faran. واختلف أهل العلم في الوضوء به، واختلفت الرواية عن إمامنا رحمه الله تعالى في ذلك، فروي عنه لا تحصل الطهارة به، إمام أحمد كان، وهو قول مالك والشافعي وإسحاق. وقال القاضي أبو يعلى وهو أصح، وهي المنصورة عند أصحابنا في الخلاف. شيني رأي عند أكتمك. ونقل عن أحمد جماعة، ونقل عن أحمد جماعة من أصحابه إرنس أبو الحارث دا الميموني da Ishaq ibn Mansur, duk akwai tarjaman su, kurin duba a ƙasa in kun koma gida. Jawazul wudu'i bihi, shi kuma wannan ya ce ya halatta yayi alwala da irin wannan ruwa da aka tatso. Wa za masabu Abi Hanifa wa sabi dama Abu Hanifa ba mamaki ai ko tunda ai kusan ra'ayin sa tun a can. Da yana Allah ta'ala ya ce falam tajidu ma'an fatayammamu, wa hadha amun fi kulli ma. Shi Abu Hanifa ya ce ah, tunda ruwa ne Allah ya ce banda ruwan da aka tatse, Duk tsiyarka dole ka ce mai ruwa. Zaka kowane ruwa kawai. Li'annahu nakiratun fi siyaqin nafi, wan nakiratu fi siyaqin nafi ta ummu, fala yajuzu tayammumu ma'a wujudihi. Wa aidan qawlu nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadisi Abi Dharr: at-turabu kafika ma lam tajid al-ma'a, wa hadha wahidun wajidun lil ma'i. Ya samu ruwa ko? Abu Hanifa ta to ai ga ruwa, za ka yi taimama ne idan ba ruwa. To ga ruwa nan, ruwan bishiya ba ruwa ba ne kuma ɗahir ne,
Ko ruwan AC ɗin nan da yake ɗiga fa,
ko ruwan AC da yake zuba, ko na tiriri befo.
ko na turmi.
Su abin da suke cewa, kana ji, za mu zo mu karanta daga baya, mun karanta da ku a cikin Nail in ban manta ba, alma'ul mustamal, hukuncin alwala ko wanka da alma'ul mustamal. A Iziya ma mun yi, ruwan da an yi amfani da shi, ruwan AC an yi amfani da shi, ruwan kaza an yi amfani da shi. Falam tajidu ma'an fatayammamu. Wa hadha amun fi kulli ma'in li'annahu nakiratun fi siyaqin nafi, wan nakiratu fi siyaqin nafi ta'ummu, fala yajuzu tayammum ma'a wujudi aidan. Wa aidan qawlu nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadisi Abi Dharr: at-turabu kafi kama lam tajid al-ma'a, wa hadha wajidun lil ma'i, wa li'anna nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi kanu yusafiruna wa ghalibu asqiyatihim al-adam. Sahabbai suna yin tafiya da yawa yawan butocinsu na fata ne. Abu Hanifa ya ce a ajiye ruwa a cikin fata ya daɗe bai canja ba. Eh, wal ghalibu annaha tughayyiru al-ma. Su wannan al'udum ɗin fatun suna canja ruwa. Tunda sahabbai suke tafiya da butocin fata suna alwala da shi, ya wani zai zo ya ce wai ma ta gayyara launuhu aw ta'amuhu? Yanzu nan ana kai farmaki wa Malikiya kenan. Ka san mu yadda ake, kana zuwa da kaga dan maiko a ruwa sai a ce ya haramta, ya haramta, dan maiko kawai. Ko kuma ɗanɗanansa da kaji ɗanɗanansa ya ɗan tabu, ya haramta. Haka muke a Malikiya, haka ne. To amma ya za ka yi da sahabban da suke tafiya da butoci na fata, salkar fata, kuma ka yau ka zuba ruwa a cikin salkar fata ka gani ta yi sati ɗaya ko wani abu, sun tafi jihadi kuma da shi suke alwala. Wai ni ba daga gurinsu ake ɗaukan fikihun ba ne? Na? Ban ji ba. Ko ƙwariyar da aka zuba nono akwai bambanci? Na'am.
To ai samun ruwan bai mana wahala kan yadda yake
Mun samu ruwan bai wahala. To in wani kuma ya zo bai samu ba, sai wannan ya samu.
sai su ma suna iya yi.
Bari ka ji abin da ya ce: wali annahu tahurun khalata tahirun. Shi hujjarsa, a'a, abu mai tsarki haɗa mai tsarki, ruwan can gare gare mai tsarki ne, dan kunu ya zuba a ciki, kunu kan najasa ne? A'a, dan tsimi ya shiga ciki, to me? Tahurun khalatahu tahir lam yasluhu ismal ma, kuma bai fitar da shi abu nan wannan ba. To kenan kaga a masabar Hanifa, kana da ruwa a bokiti, wai sai manja ya zuba ciki, ya dan yi maiko, za ka yi alwala ko ba za ka yi ba? Alwala kai. Ka zo za ka yi alwala ko za ka yi wankan janaba, kofi yaro ya je zuba ma kofin kunu a ciki, tahurun khalatahu tahir, ya fita daga sunan ruwa. In baka gane ba, shi Abu Hanifa, in dai wannan ruwan ana ce da shi ruwa, in dai za a ce ruwa, Allah ce waye ruwa, to kuma kun ce mai ruwa, kawai aje alwala da shi. Wala riqata wala jaryana, ko kaurinsa bai yi kauri ya zama ruwan kunu ba, ko gudunsa. Fa ashbaha almutaghayyir bid-duh, ya ce sai ya zama kaman wanda ya gaure ne da mai. Yanzu ka zo za ka yi alwala, man shafawa sai ya shiga cikin ruwan. Man shafawa ba jikin za ka shafa ba, amma kuma ya yi maiko, to sai a ce ba za a yi alwala da shi ba. To ku yi haƙuri, shi fa wannan littafin naman rikici zai da kawowa. Fikihun kenan. Wa wajhul ula annahu ma'un taghayyara bi mukhalatati ma laysa bi tahurin yumkinu ihtirazu minhu. Wancan ruwa da ya haɗu da abin da ba mai tsarki ba, kaga wannan ba mu da matsala. Falam yajuz alwudu' bihi.
Kama al-baqilla al-mughalla wa li'annahu zala an itlaqihi ko fa ashbaha al-mughalla. Fa idza sabata hadha fa inna ashabana lam yufarriqu bayna المذرور في الماء مما يخلط بالماء كالزعفران والعصفر والأشنان sunan turarruka ne wa nahu wa bain al-hubub min al-baqilla su baqilla 'ya'yan itatuwa ne haka da ake sawa a tafasa ruwa da shi, wal himmas wat tamr kat tamr wal zabib wal wari wa asha zalika. Wa qala ashabu Shafi'i ma kana madruran muni'a idza ghayyara al-ma. Duk wanda aka zuba shi a cikin ruwa ya canja kalar ruwan, ghayyar ma, to wannan ba za a yi alwala ba. Wa ma adahu la yumna'u illa an yanhalla fil ma'i wa in ghayyarahu min ghairi inhilal lam yaslub dahuriyatahu. Abin da ya shiga cikin ruwa in ya bata shi ya canja shi gaba ɗaya daga sunan ruwa ba za a yi ba. Idan kuma ya shiga ciki amma bai cire masa sunan ruwa ba, to za a yi alwala da shi. Yanzu misalin bokiti guda ne sai aka jefa wannan lomar man shanu a ciki. Bokiti guda yaro ya jefa loma guda ɗaya a ciki, dan Allah ya canja mai sunan ruwa? To ya ce tunda yana kan sunan ruwa ya halatta a yi alwala da shi. Da aka zubar da ruwan mutane da kuke ta yi a randuna saboda an ga ɗan maiko a kai, to ku je ku sake masa ba. Li'annahu ya ce taghyiru mujawaratin ashbaha taghyir al-kafur wa wafaqahum ashabuna fil khashabi wal idan. To sai kuma ruwan da itace ya fada ciki da tsinkaye, ruwan itace da tsinkaye da ya shiga ciki. Wa khalafahum fi sa'ir ma dhakarna li'anna taghayyur ma bihi inma kana linfisali ajza' minhu fil ma'i wa inhilaliha fihi fawajaba an yumna kama law tubiqa fihi. Tayyib, ruwan da itace ya fado ciki, bishiyar darbejiya ko tsinkaye suka fada suka canja mai, ya kama ɗanɗanon wannan tsinken, to bai da bambanci ai da ruwan da aka dafa shi da darbejiya ko aka dafa shi da ɗaci ɗan Darazo ko ai da sauran su, ba za a yi amfani da shi ba. Li'annahu ma'un taghayyara ba taghayyara bi mukhalat zahirin yumkinu sawnuhu anhu ashbaha ma law ughliya fihi, kamar wanda aka tafasa. Ad-darbu thalith min al-mudaf ma yajuzu al-wudu'u bihi riwayatun wahida wa huwa arba'atu anwa'. Ruwan da ya halatta a alwala da shi. Ahaduha ma udifa ila mahallihi wa maqarrihi kama in nahri wal bi'ri wa ashbahihima, fa hadha la yanfaku minhu ma'un wa huwa idafatun ila ghairi mukhalitin wa hadha la khilafa fihi bayna ahli al-ilm. Yanzu misali ruwan da yake saukowa daga sama in ya shiga kogi ba yana zama ja ba ko ya zama ruwan ƙasa? Wannan ruwan haka Allah ya saukar da shi. To amma ya ake alwala da ruwan kogi? To duk ruwan da ya canja da wurin zamansa, daman nan ne wurin zamansa, sai ya canja. Rijiya, za ka ɗebo ruwan rijiya guda uku, wancan ruwan fari gare-gare, wani ruwan kuma madara-madara, wani kuma ruwan ruwan ƙasa-ƙasa. In ɗanɗano ne, akwai ruwan da in ka sa za ka ji kamar ruwan kanwa, akwai wanda kuma ruwan zaƙi. To yanzu ya za a yi da wannan? Ba a hana alwala li'annahu taghayyara bi me? Bi maqarrihi wa mustaqarrihi. Daman a wurin yake, ƙasar wurin haka take. Ban ji ba. Dabbobi suke fitsari, kaga wannan ai kuma najasa ce ta zo ta shiga, ko in ce ba zan ce najasa ba, datti ne da ƙazanta ya zo ya shiga. In ya canja ruwan ba za a amfani da shi ba. Yanzu muna magana akan ruwan kogi, ruwan rijiya. Kun fahimci wannan? Ma yajuzu wudu'u bihi. Asani ma la yumkinu taharruzu minhu, wanda ba za a iya raba su ba, kalan ne ya canja, ka tuhulabi wal khazzi wa sa'ir ma yanbutu fil ma'i. Yanzu misali akwai ruwan da yake na kogi ne ko na kwari, ciyawa ta tsutsuro a ciki, tsurowar ciyawan sai ya sa ruwan yayi kore, ko gantsa kuka, sai a ce ba za a alwala da shi ba? Na'am, idza balagal ma'u qullatayn, ba shi ake magana ba. Waraqu shajar alladhi yasqutu fil ma'i, Malam ya ce bishiyar da take cikin ruwa kuma ginyinta yana fada cikin ruwan, shi ma ba laifi, za a alwala da shi. Aw tahmiluhu rihu fatulqihi fihi. Eh, iska ce ta ɗauko ta jefa shi a ciki. Wama tajzibuhu, ko ta jawo asuyulu, igiyar ruwa, ruwa mai gudu ya ɗebo itatuwa da tsinkuna da su attibnu, fatulqihi fil ma'i, wa ma huwa fi qararil ma'i kal kibriti wal qarri wa ghayrihima idza jara alayhi al ma'u fataghayyara bihi aw kana fil ardi allati yaqifu fiha al ma'u, fa hadha kulluhu yu'fa anhu. Duk wannan yu'fa anhu, an yafuwa akai, saboda ai ruwan ne ya kawo shi, yana tare da ruwan ne, ba za ka raba shi da shi ba. Li'annahu yashqu taharruzu minhu. Za ka iya raba ruwa da itacen bishiya da yake cikinta? Ya gangaro da itatuwa, shi yasa ruwan kogi da ruwan kwari ake amfani da shi. Fa in ukhidha shay'un min dhalika wa ulqiya fil ma'i wa ghayyarahu kana hukmuhu hukmu ma amkana taharruz minhu. To in aka ɗauki wannan, shi wannan ruwan gayyararren, amma ya canja ne da makarrihi da gurin zamansa, to sai aka fidda shi waje, sai wani ya je zuba masa wani abu ya canja shi, to kuma hukuncinsa ya zama irin hukuncin ruwan waje. Min az-za'farani li'anna al-ihtiraz minhu mumkin. As-salith ma yuwafiqu al-ma' fi sifatihi at-taharati wat-tuhuriyya kat-turabi idha ghayyara al-ma'. Wanda yake tarayya da ruwa wajen ɗahara, yanzu ruwa ana ɗahara da shi, kuma ƙasa ma ba ana ɗahara da ita ba, to sai ƙasa ta zo ta cakuɗa da ruwa, sai a ce ba za a yi amfani da ruwan ba. Kuna gane fiƙihun kuwa? Ya ce li'annahu tahirun mutahhirun kalma. Ya ce fa in sukhina bihaythu la yajri ala al-a'dha'i lam tajuz tahara. In an tafasa shi ta yadda ba zai iya gudana akan gabbai ba, to ba za a yi alwala da shi ba. Li'annahu tinun wa laysa bima. Ya cakuɗa, ya garwaya har an ya zama ruwan ƙasa, to wannan ba za a yi ba. Wala farqa fi turabi baina wuqu'ihi fil ma'i an qasdin aw ghairi qasd. To babu bambanci ƙasar da ruwan sama ya same ta ta canja, ƙasar da ruwan rijiya ya sa ta canja, ya canja ruwan, da kuma ƙasar da aka ɗebo, an zuba bokiti guda, yaro kawai ya je ɗebo ƙasar tirif sai ya zuba a cikin bokiti kawai sai ya canja mai, ba bambanci, za a yi amfani da shi. Me yasa? Ai ƙasar ma ba ana taimama da ita ba, ruwan ma ba ana taimama, ƴan uwan juna ne suka haɗu ai. Kuna ganewa kuwa? Ban ji ba. Eh? Eh. Shi yasa ya ce baya ko da ƙasdi ko ba da ƙasdi ba. Wa kadhalika al-milhu alladhi asluhu al-ma'u kal bahri. Gishiri. Ah? Yau fa ana zuba karatu. Yace gishiri ba asalin sa ruwa ba ne. Sai wani yaro ya zo zuba ma gishiri a buta ka ta alwala, je ka alwalaka, li'anna al-milha asluhu ma. A baka alwala da ruwan teku? Shi ba ruwan gishiri ba ne. Ruwan teku fa ake ɗebowa fa a zo a tace shi, a sa mai chemical, a cire gishiri a ciki. Don haka shi ma milhi kamar bahari ne. Wal ma'u alladhi yan'aqidu min al ma'i alladhi yursalu ala sabaqati fa yasiru milhan. Ruwan irin ƙasar kanwa ya zama mai gishiri gishiri. Fala yaslubu tuhuriya li'anna asluhu al-ma. Dan an ji shi kanwa kanwa ko gishiri gishiri bai canja mai tsarkinsa ba. Fa huwa kal jalidi was salji, ko ba ka ba ne? Wa in kana ma'dinan laysa asluhu al-ma fa huwa kaz-za'fran wa ghayrihi. In dai abun kamar wani ma'adini ne ba asalin sa ruwa ba, to wannan za a ƙi alwala da shi. Rabi'u ma yataghayyaru bihi al-ma'u bi mujawaratihi min ghairi mukhalata. To ruwa ne yana makotaka da wani abu, ta dalilin mujawara sai ruwan ya canja.
Ya za mu yi da wannan? Shi asali abun ba a cikin ruwan yake ba, amma yana maƙotakan ruwa. Don haka sai ruwan ya canja saboda me? Mujawara, maƙotaka.
Shek, akwai wani gidan mai, duk sanda na je alwala ƙofar Freedom, za ka ringa jin kashin fetur a cikin a cikin ruwan.
Eh. To Bohol ɗin ruwan.
A gidan mai akwai bohol.
To shi gidan man, idan man a ƙasa yake koya?
A'a, ai saboda tankunan su suna ƙasa kuma akwai yiwuwar leaking ko yaya yake.
Mujawara.
Eh, zai sauka ya shiga ciki.
To bari mu ji me zai ci. Ma ya taghayyaru bihi al-ma'u bi mujawaratihi min ghairi mukhalata. Me min ghairi mukhalata? Ba cakuɗa su aka yi ba, mujawara ne. Mujawara maƙotaka, mukhalata cakuɗawa. Kadduni ala ikhtilafi anwa'i, irin mai wa tahirati sulba kar'udi da irin su kafu da ambar, idan lam yahlik fil ma'in bi narke a cikin ruwan ba, walam yami' fihi, bi narke da daskarewa ba, la yakhruju bihi an itlaqihi. To shi ma ana fitar da shi daga itlaqin ruwa mutlaqi ba, li'annahu taghayyur mujawaratin, li'annahu taghayyur mujawara, saboda canjawa ne na makotaka. Ashbaha ma law tarawwaha al-ma'u birihin shay'in ila janibi, daidai yake da ruwan da wani iskar wani abu, iska mai wari ta zo ta bukar ta kansa. Wala na'lamu min hadhihi al-anwa' khilafan, babu wani saɓani, ruwa lafiya lau za amfani da shi. Kenan ruwan da ya samu mujawara ya canja. Na'am, ban ji ba. Ana samu canjin ruwa saboda maƙotakar rijiya da me? Da soak away. Mujawara ce, mujawara ce. Ai akwai waɗanda suke cewa duk najasar da ta jiƙa ta ratsa cikin ƙasa, ta ratsa cikin ƙasa, ai ƙasa ta tace ta tawar, ta tsarkake ta. Ka kula fa. Mala ya ce wa fil ma'ana al mutaghayyir ad-duhn ma taghayyara bil qitran, al qatran da zift da shama, li'anna fi dhalika duhniyatun yataghayyaru biha al ma. Abu ne wannan duk abubuwa ne masu mai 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 haka, taghayyaru mujawaratin fala yumna kadduhun, shi ma ba a hana ba. To sai alma'ul ajin. Menene alma'ul ajin? Eh, ku tunatar da ni ƙarfe 8 daidai za mu tsaya insha Allah. Na so a ce mun ci ƙarfin wannan. Bari mu ci alma'ul ajin. Menene alma'ul ajin? Huwa alma'u alladhi yataghayyaru bi tuli muksihi fil makan. Yanzu a fiqh in ka ji an ce ma hukumul ma'ul ajin, ma ruwa ma'i ajini shine wanda tsabar dadewarsa a wuri ya canja. Ruwa ne ka ajiye shi drum guda ya shekara 2, ma'un ajin. To ya za a yi? Min ghairi mukhalatati shay'in yughayyiru, bai hadu da komai da ya canja shi ba, kawai shi ma'i ne ajini. Ya za mu yi da shi? Baqin ala itlaqihi fi qawli akthar ahli al-ilmi. قال ابن المنذر أجمع كل من نحفظ قوله من أهل العلم على أن الوضوء بالماء الآجن من غير نجاسة حلت فيه جائز. إن دي ما نجاسة ne حلت ta fada ciki ba, jaiz. Malam kaji wani karatu. Duk wanda ya ajiye ruwa ko shekara nawa ne, amma ya canja ne saboda me? Ajiya. Sunan sama'i aji ne. In dai ba wani abu ne ya zuba a ciki ba, to za a iya yin alwala da shi. Wai Nasiru ya ce ya fara yauki yauki ba. To ni me zan ce?
Ta yaya za a iya yi?
In dai bai yi mukhalada aka ce da wani abu ba. Baya tsami banza ko? Al'adar ruwa haka kawai zai yauki. Kenan sai a bincika ko dai wani abu ne ya shiga ciki. Yanzu an gane mai ma'in ajini ko? Ibn Munzir ya ce to mun karanta wannan min ghairi najasatin halat fihi ko jaiz. Amma fa ghayr Ibn Sirin fa innahu kariha dhalik.
Ibn Sirin ya ce a bai yadda ba sam. Wa qaulul jumhuri aula, maganar jumhuri shi yafi. Fa innahu yurwa anna nabi sallallahu alaihi wasallama tawadda'a min bi'rin kana ma'uhu nuqa'atul hinna'i, wa li'annahu taghayyara min ghairi mukhalata fa ashbaha al-mutaghayyir bil mujawarati. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi alwala da wannan ruwa a wanda ya canja kamar irin ganyen lalle ya tabu da shi, amma ba mukhalada ba ne, mujawara ne. To kenan kaga koda ya canja din, tunda ajini ne. Faslun. Wa idza kana ala al-udwi tahir kaza'faran wal ajin fataghayyara bihi al-ma'u waqta ghasli. To ka zo yin alwala, ba an hana ka da ruwa canja ba. Ka zo yin alwala, ashe a jikinka akwai turare, ashe akwai za'farani, ka lafka turare ko mace ta lafka wani mai mai kanshi ko wani abu da sauransu. To da ka zo alwala sai ya cakuɗa. A haƙiƙanin gaskiya da ka zuba ruwan, ai kenan ka wanke da ruwan turare ne, tunda turaren yana da yawa a jikinka. Ko ku zuwa za a yi mutum zai alwala sai ya kankare turaren. Kar ku tsananta wa kanku ba. Ka zo yin wanka da wani abu a jikinka ɗahiri, kaman ka shafa wani mai maganin ƙuraje, kuma ka zo ka watsa ruwa, yana da maiko da yauƙi. A haƙiƙanin gaskiya da ka zo wanke wannan, ai wankin da kai da ruwan maganin ka haɗe ka wanke da wannan ruwan turaren. Ya ce lam yamna husul at-taharati bihi fataghayyara bihi al-ma'u waqta ghaslihi. Ruwan ya canja saboda lokacin wankewa, amma bai hana tsarki da shi ba, li'annahu taghayyara fi mahalli tathhiri, saboda ai canjawa ne a wurin da zaka tsarkake ne ya canja, amma asalin ruwan me ka kawo mai kyau ne, amma lokacin da ka zo tathhir din ya canja. Ashbaha ma law taghayyara al-ma'u alladhi tuzalu bihi an-najasatu fi mahalliha. Yace to me bambancin sa da ruwan da ka zuba? Ba ka ɗauko ruwa mai tsarki ba ka zo kana tsarki da shi. Lokacin da kake tsarki da shi ba ya haɗu da burbuɗin kashi ba? Dan Allah, da me ka tsarkake jikinka? Wai kuna ganewa kuwa? Haka fikihu yake ai. Lokacin da mutum ya yi ba haya, in bai sa toilet paper ba ko bai sa wani ba ko ma me, in za a ba asali, lokacin da ya zuba ruwan nan, ai dole ruwan ya haɗu da najasa, ya wanke wanke. Wani ma in ba mai kula ba ne, a hakan zai tafi kawai zai dubura ta rabi ruwa rabi kaza. To amma za a ce ya yi tsarki da ruwa. To me a ciki dan akwai wani mai a jikinka ko wani akwai abin nan ka zo ka yi alwala? Wannan babu damuwa a ciki. Ina fata ana fahimta. To kun ji yadda littafin yake ko? Sai na cinye lokacin. Mas'ala: ma saqata fihi mimma dhakarna aw min ghairihi wa kana yasiran falam yujad lahu ta'mun wala launun. Wannan shine ainihin matanin Matnul Khiraqi din kenan, ainihin littafin fiqhun shine fa malam yake masa sharhi. Duk mai bakin nan da kuke gani shine yake mai sharhi, ya ba shi hakinsa. To yanzu mu karanta: wa ma saqata fihi mimma dhakarna aw min ghairihi wa kana yasiran falam yujad lahu ta'amun wala launun wala ra'iha kasira hatta yunsaba al-ma'u ilayhi tuwadda bihi. To malam ya ce duk abin da ya fada a cikin abubuwan da muka ambata, in ji malam, a komai ko wani abu ya canja masa a abu auke, ba a samu ɗanɗanon shi ba ko launi ko wani sansani mai yawa wanda za a iya danganta ruwan zuwa gare shi, to da abi kawai alwala da shi. Ga yadda bayani yake. Kana da ruwa a bokiti guda, sai yaro ya zo ya zuba maka ruwan Coca-Cola kwalba guda a ciki. Kaga wannan ruwan Coca-Cola ba zai canja ɗanɗanon ruwan nan ba, ba zai canja kalar ruwan nan ba, amma kuma Magana ta gaskiya ba ruwa ne gare-gare ba, an zuba wani abu a ciki. Ruwan irin drum ɗin nan da ake ajiyewa. Kawai yaro ya je ya juye kwanan sha na koko a ciki. Ya fitar da shi daga sunan ruwa? To amma an saka wani abin da ba ruwan ba a ciki. Malam ya ce to da abi bari ka ji ilimi. Qawluhu mimma zakarna, ya'ni irin su baƙilla da himmas da alward da afarani, ya'ni min at-tahirati siwahu, duk wani abu mai tsarki da ya fada, hatta yansabba al-ma'u ilayhi ay yudafa ilayhi ala ma qaddamna. Wa tabara al-kasrata fi ra'iha, an ce wato canjin launi, canjin dan wannan sansani a wajen ra'iha, duna ghairiha min sifati. In kullu ya kawo ra'iha li'anna laha sirayatun wa nufa, saboda shi kanshi yana shiga cikin abu yana zarta shi. Fa innaha tahsulu an mujawaratin tara, wani lokacin kanshi yana iya canja wuri ko ruwa, wa an mukhalatatin ukhra, fa atabara al-kasra fiha li yu'lama annaha an mukhalata. Sai ya kawo dole ya zama mai yawa, in ba mai yawa ba ne ba za ta cutar ba. Ibnu Aqil ya ce ghairul khiraqi wa min ashabina ذهب إلى التسوية بين الرائحة واللون والطعم. Da ɗanɗano da launi da kuma wari duk ɗaya ne, li'annaha sifatun min sifatil ma fa ashbahat al-lawn wat-ta'ama. Wa qala al-qadi yajibu at-taswiyatu bayna ar-ra'ihati wal-lawn wat-ta'am, diyana ka hujja ne. Fa in ufiya an al-yasiri fi ba'dha ufiya anhu fi baqiyatiha, wa in lam yu'fa an al-yasiri fi ba'dha lam yu'fa anhu fi baqiyatiha. In an yi kaɗan, in an yi afuwa akan mai kaɗan an yi, in an yi afuwan ba a yi ba, ba a yi ba. Wa qad zakarna ma'ana yaqtadi al-farqa insha Allah ta'ala. Wala na'lamu khilafan bayna ahli al-ilmi fi jawaz al-wudu'i bima'in khalatahu tahir. To mala ya ce ba mu san wani saɓani ba da halaccin yin alwala da wani abu mai tsarki ya cakuɗa gare shi. An zuba ruwa da lam yughayyirhu, bai canja shi ba. An zuba maka ruwan alwala, yaro ya je maka dan wake a ciki. Tsame dan waken kawai kai alwala ka tunda lam yughayyirhu. Wai kuna tare da ni kuwa? Kaga ana rugurguje malikiyar kenan. In dai lam yughayyirhu illa ma hukiya an Ummi Hani, sai dai riwayar Ummu Hani fi ma'i bulla fihi khubzun. To ruwan da aka saka gurasa a ciki, la yatawaddau bihi wa la'allaha aradat ma taghayyara bihi. Ummu Hani ma da tace kada a yi alwala da ruwan da aka sa gurasa a ciki, to wala Allah tana nufin in gurasa ta canja ya zama ruwan gurasa.
Kuma gurasa mai rauni.
An gane? Da haka ɗan ƙaramin wani canjin ruwa, a'a maiko ya zuba, a'a ya haramta, a'a wane ne wane ne, ka yi alwala ka kawai. Li'annahu lam yasluhu at-tuhuriyya, kuma lam yataghayyar ismuhu. Wa haka Ibn al-Mundhir an az-Zuhri fi kisarin bullat fil ma'i, irin ghayyarat launahu, irin yankan gurasa, bawon gurasa ko gurasa haka aka sa shi a cikin ruwa ta canja launin, aw lam tughayyir launahu, ko bai canja ba, lam yutawadda bihi. Shi kuma ya ce to in dai an saka wannan abin din gurasa ba za a yi alwala da shi ba. Ibn Munzir ya ce Zuhri ya faɗa haka. Walladhi alayhi al-jumhur aula, malam kenan ya ce kaga ko ya kawo ma magana, in ya kawo maganan wani malami kawai ka ɗauki na jamhur, li'annahu tahirun lam yughayyir sifatal ma. Ko an saka tuwo a cikin ruwa, tuwo marar tuwo aka jefa a ruwa, ɗebi ruwanka kai alwalarka kurin ka ajiye tuwon a gefe, saboda bai canja sifatal ma ba. Falam yumna ka baqiyati tahirati idza lam tughayyirhu. Wa qad iktasala an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa zawjatuhu min jafnatin fiha atharu al-ajin. Ba annabi yayi alwala da shi da matarsa ba a cikin wani kasko wanda wanka a cikin kaskon da yake ga alamar gari, kasko ko ƙwarya ga alamar gari, ko suna wanka da shi, kana wahala kanka. Rawahu an-Nasa'i da Ibn Majah da al-Asram. Idza waqa al-ma'u ma'i'un la yughayyiru ma. Lokaci yayi ko? To shikenan, insha Allah sai mu tashi a nan gurin. Abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya mana afuwa. Insha Allah, saboda ƴan uwa, wannan masallaci da kuka gani kyauta ce Allah ya bangiji tabaraka ta'ala ya mana shi wannan da'awa.
Da bawan Allah ya zo ya gina mana shi. Ɗan fili ne haka a nan gurin. Muka ɗan ƙaƙƙara shi ya zama haka shi yanzu ya zama markaz Islami. Farkon karatu da aka yi a cikin. Juma'a mai zuwa za mu buɗe shi da ikon Allah ta'ala. Sunansa Masjidun Rabbaniya. Madarasar kuma Almadrasatul Rabbaniya. Masallacin ku ne, ku za ku yi ta hudubobin Juma'a da salloli a ciki, kuma za a yi ta raya shi da daurori na ilimi da karatuttuka. Insha Allah za mu gina hostel ma a nan baya na kwana, saboda in ta kama a zo a fafata. Insha Allah. Kuma muna da azuzuwa a nan, muna da guda biyar a nan da ofisoshi uku, sama biyar, sama biyar, wajen aji 15. Markaz ne Islami kamil. So kuma za a fara sallar Juma'a sati mai zuwa insha Allah. Kuma kamar yadda ake da timetable ana gayyata yan uwa duka da za a zo a yi ta sallah a yi ta karatu a ciki. Muna fatan Allah ya ba mu ikon amfanuwa da shi. Ku yi haƙuri, mun jawo ku ne don ku san wurin kuma ku san naku ne. Yan uwa da suke kusa da nan gurin, dan Allah, dan Allah, yan uwa ɗalibai da kuke kusa da nan gurin, ku zo ku raya wurin. Don Allah, ko wucewa mutum wata ran ya zo, ya zo ya ɗan zagaya. Insha Allah, Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma shi ba da lada. Ranar Juma'a ƙarfe 10 dai taimaka a nan gurin ko ƙarfe 9 za mu buɗe shi insha Allah ta'ala, a yi ‘yan jawabai shi kenan kuma a ci gaba da amfanuwa da shi a bi idinillahi ta'ala. Ka san in kai wuri in baka raya shi ba zai rayu ba. Namu ne, dole mu raya shi. Da haka muka kawo karatun mu zo mu fafata a nan, a ɗan saba dai da shi hankali hankali, har kuma mu kawo wani tsarin da zai zo ba wannan ba. Yaushe za a dawo? 12 ga watan 9 shine za mu sake dawowa. Insha Allah anan za mu haɗu. 12 ga watan me? Ga watan 9 insha Allah. Allah ya mana afuwa, Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.